Ibnu Ali Ibnu Abi Talib ko? Wanda wannan tarihi a duk cikin karatun da ake yi, kamar yadda aka sani, za mu iya cewa shine sahabi mafi haɗari ta fiskan tarihinsa. Menene haɗarinsa? Wato nan ne mafi girman jadalu yake, ja'in ja da waɗanda suke 'yan bida'a ko ka ce masu wata aƙida saɓanin aƙida sunna. Idan aka kalli zuruf da yanayi na kisan Husaini, wanda wannan ita ce nukuta da ake magana a kanta, to za ka ga yanayi ne wanda yake idan ba dole ba mutum kamata ya ja bakin sai shiru. Ana ganewa? Za ka samu mutanen da ta dalilinsu ko sanadiyarsu wannan kisa ya faru, mutane ne wanda sun wa musulunci gudunmuwa ba ya kankanuwa ba. A wannan gefe kuma kaga an yi ɓarna. Ana ganewa ko? An yi ɓarna. Wasu maganganun ba za su faɗu ba saboda suna da alaƙa da jikan manzan Allah, ba za su faɗu ba. Mun gane wannan ko? Sannan bai daga cikin karantarwa ta Ahlus sunna wal jama'a ka yi ta aibata wasu mutane kaɗai ba tare da lura da wasu abubuwa da suke da suna alkhairi ba. Jama'a, muna gane wannan? Duk yadda tarihi yake ambatowa, yana da wahala ka samu wani malamin tarihi ya rubuta yabo ga Hajjaju Ibnu Yusuf ko Al-Thaqafi. Mafi yawa zarginsa ake yi da ta'addanci da kashe sahabbai ko da kashe malamai da yin barna. Malam, idan wani ya zauna ya zuba maka alkairan Hajjaju, sai ka ɗauka kamar baya da laifi. Ana gane wannan? Abinda za ka kalla a matsayinka na Ahlus sunna, Hajjaju ya mutu musulmi, bi ma'ana babu wani dalili da ya tabbatar da ya kafurta. To ba ka da ikon wanda ya mutu musulmi duk saɓonsa ka kai shi wuta. Ana ganewa? Ba ka da iko ka ci ai dan wuta ne kawai, ba ka da wannan hurumi, ba za ka iya faɗin haka ba. Tare da cewa idan ka kalli waɗanda rayuwarsu ta salwanta dalilinsa, waɗanda babu shakka, akwai waɗanda ake zarginsa, akwai waɗanda babu shakka shi ya hallaka su, kuma manyan malamai ne, manyan tabi'ai ne, manyan masu alkhairi. Amma duk da haka ba ka iyawa ƙata'iyyan ka ce ɗan wuta ne. Mun gane magana? Sai dai ka bar shi mai tahatal mashi'a. Idan Allah ya so sai ya masa mai, sai gafarta masa. Idan Allah ya so zai kama shi da mai, da wannan laifin. Jama'a, ana ganewa? To yanda waɗancan suka yi barna ko ya yi barna, waɗannan su ma mai suka yi barna ce. Ana ganewa? Amma kana iya zuwa ka ce kaɗa'an 'yan wuta ne? Eh, za ka iya faɗin haka? So akwai abubuwan da in aka zo mutum ya kama bakinsa ya shiru. An gane ko? Ya ja bakinsa ya mai, ya yi shiru. Tarihi ne biyo kai, sai ka ji abin da ka ji, ka ɗauki darasin da za ka ɗauka a ciki. Daga cikin darasin da ake amfana da shi a tarihin Husaini dan Aliyu dan Abi Talib akwai imani da kaddara. Mala, idan Allah ya kaddara ne kaza ne sanadiyar komawan shi ga Allah, ko kun yi ƙoƙarin ku hana shi ba zai hannu ba. Ana ganewa? Wani abu zai faru sai ka duka cewa kai wani sai da na ce kada ya je, na yi na yi kada ya je, amma ya ƙi ji. Da yawa mutum nawa aka kashe wurin faɗa, kafin ya je a kashe shi an samu waɗanda suka riƙe shi, ya ƙwace daga hannunsu, ya je aka yi mai, aka kashe shi. Ba yadda za a yi, tunda Allah ya ƙaddara kashe shi za a yi a wurin faɗa, duk yadda za a yi sai ya ƙwace ya je, saboda ƙaddara ta mai ta riga fata. Ana ganewa? Abdullahi dan Abbas ne yake cewa idza nazala al-qadaru amiyal basar. Idan fa kaddara ta gitta, ido rufewa yake. Manyan mutane su taru su ce wani don Allah bari, ya ki bari, kuma ya je faɗan kuma a kashe shi. Ce sai da muka ce ya bari. To ai inda Allah bai kaddara za a kashe shi ba da ya saurare ku, amma tunda Allah ya kaddara za a yi mai, za a kashe shi, bai saurare ku ba. Shi yasa Abdullahi dan Umar ya ce astaudiuka Allah min qatilin.
Wannan darasi ya kamata mu ɗauke shi. Ina ma ban kwana ya kai wanda za a kashe. Abdullahi dan Umar ya san gaibu ne? Amma dai dalilai sun gwada cewa me kashe shi za a yi. Wannan kiran da suke ma ba gaskiya ba ne. Allah ya fahimtar da shi cewa wannan kiran da ake wa Husaini gayyata shigo shigo ne, ba me ba zurfi, manufa ce ta a kashe shi. Amma kaddara ta riga ta gitta. Ya yi duk wani abin da ka sani zai yi don tsakanin Husaini da Abdullahi dan Umar akwai fahimta sosai, akwai fahimtar juna, akwai sauraron juna. Amma wannan karan saurariwa ba Abdullahi dan Umar ba. Shi ko yana da shekara 63, ai ba yaro ba ne bare ka ce ka kama shi ka ɗaure. Eh, an kashe shi yana da shekara kusan 63 ne. Shekara 63 yaro ne? Mutum ne za a ga fuskarsa din mai duk furfura don girma ya mai ya kama shi. To ba yaro ba ne ƙarami, ba wai abin ya faru ba ne yana yaro bari a ce kai bari, a'a, mutum ne da 'ya'yansa da matansa da jikokinsa, kuma ya tashi ya tafi. Abin da ya faru ya mai ya faru. Kila za ka ce da ya saurari Abdullahi dan Umar da haka ba ta faru ba. A'a, dama Allah ya kaddara ba zai saurare shi ba, haka za ta faru. An gane magana? Abin da yasa nake kawo mana wannan, a duk lokacin da aka faɗi waɗanda suka kashe Husaini sai ka ji zuciyarka ba ta mai ba ta san su. Matsayar Ahlus sunna shine ba a ce musu kafirai, kuma ba ka iya kai su wuta kai tsaye ka ce ai 'yan wuta ne. Duk da dai wasu na yadda a tsine masu, a ce Allah ya la'ance su. Ana ganewa? Ina faɗin wannan ba ni nake cewa ba fa. Wato wasu lokuta ba ku gane bambancin mai wa'azi da littafi da maganan malamai. Malaman da suka isa su faɗa a musulunce, bi ma'ana suna da ta cewa a musuluncin nan, sun kai su ce eh ko a'a. To a cikinsu akwai wanda ya ce kaza, akwai wanda ya ce kaza. Amma ni da nake nakalin abin da malaman suka faɗa, ba magana ta za ku kalla ba. Don wani yana iya ce ai a majalisun shi ya ce, ko ba haka ba? Ba a ce ma wanda suka yi kaza, ba a ce musu kaza. Ba ni na ce ba, malamai ne suke yin bayani. Ko a iya ce musu kafirai, da wani dalili? A iya ce musu 'yan wuta? Kana iya ce mutum ɗan wuta ne da nassi. Da me? Da nassi. Haka nan ba ka iya ce mutum ɗan aljanna sai da me? Sai da nassi. Akwai sahabbai da dama da suka samu aljanna da nassi, kamar yadda muke karanta wannan littafi as-salasun mubashiruna bil janna. Sako na farko shine hadisin da ya tabbatar da sahabin na dan aljanna ne. Ba shine saƙon ba, dalilin da ya tabbatar. Sai kuma abin da za mu gano a rayuwarsa na kirki da me da ainihin darussa da yadda rayuwarsa ta gudana wanda zai amfane mu cikin rayuwarmu. Daga ciki akwai wannan darasin da muka ɗauka a rayuwar Husaini ɗan Aliyu ɗan Abi Talib. Mun ji annabi yana ƙaunarsa, annabi yana son sa, kuma ya lazimta mana mai muso shi. Abin da yake taɓa shi yana taɓa annabi. Ai duk mun ji wannan. To amma ga kuma abin da Allah ya kaddara masa. Akwai mutanen da Allah ya sa wa kaddara rayuwarsu mutuwa hanyar kisa ne. Daga ciki akwai Uthman, wanda har annabi ya gaya mar karara, ba mun karanta da ku ba? Ya ce i'zan lahu wa bashirhu bil janna ala balwa tusibuhu. Uthmanu ya yi sallama, annabi ya ce ku masa izini ya shigo, ku masa bishara da tukwicin aljanna daga Allah, amma shi tashi bata zo kyauta ba, ala balwa tusibuhu, akwai wani bala'in da zai sami ƙarshen rayuwarsa. Malam, yanzu wani a gaya mai haka ko abinci bai ƙara ci. Eh, ya ci gaba da rayuwarsa kawai hankalinsa kwance. Ala balwa tusibuhu. Ba a cewa Abubakar haka ba, ba a cewa Umar haka ba. Jama'a muna ganewa? Tare da cewa Umar shi ma me ya mai yadda aka kashe Uthmanu haka aka kashe mai Umar, amma shi ba a gaya masa haka ba, kuma abin da ya same shi ya zo ya same shi. To don haka duk lokacin da ka samu wasu sunaye na wasu mutane ya fito a masu laifi, to ka yi ƙoƙari ka kama bakinka wurin faɗin wasu maganganu a kansu wanda ba ka da dalili. An gane magana? To mu je.
Allah shiga to.
Ana kafa kuma da nassi ko da abin nan.
Na.
To kamar yanzu muka ɗauko wancan ayat da aka ce wa man qatala mu'minan muta'ammidan. Allah ya dora masa fa jazaohu jahannama khalidan fiha. To ba za mu ce kamar irin su Hajjaji mu dora irin wannan a cikin haka?
Ai bai zama muta'ammidan ba. A'a. Kisa da waɗanda suka kashe Husaini, kana so ka kai ni magana da ban sanyi. Sun kafa hujja ne ma da magana Annabi cewa duk wanda ya yi tawaye ga sarkin musulmi, haka ne? Annabi ya ce ku kashe shi, faktuluhu ka'inan man kana. Idan kan musulmi yana haɗe ƙarƙashin jagora guda, sai wani ya fanɗare, yanzu musulmi sun rabu biyu, me za a fara yi? Yaƙi tsakani ko? To madadin ya kawo yaƙi, sai Annabi ya ce faktuluhu, ku kashe wannan ɗin, sai ya ce ka'inan man kana. Ana ganewa? Ko ɗan wane ne, ko wane ne, faktuluhu. Da wannan dalilin, ba sa ko kun fahimce ni ba. Da wannan duk wanda ya kashe ɗan tawaye, da wannan dalilin ya kashe shi. Yanzu karatu zai maida ka taya ake zama sarkin musulmi. Malamai suka ce ko ta yaya mutum ya zama sarkin musulmi, ko da ƙarfi, ko da ƙwace, ko da dubara, ko da wayau, ko da zaɓe, ko ta yaya ya zama, in dai ya zama, ɗa'arsa wajiba ce. Ana ganewa ai? Saboda haɗin kan musulmi, haɗin kan musulmi ya fi duk wani abin da za ka kawo muhimmanci. Duk abin da zai raba kan musulmi, to a musulunci ba a maraba da shi. Shi yasa aka ce wanda ya raba kai ku kashe shi. Jama'a, muna ganewa? Wannan shine yaƙoƙan da aka yi ta yi. Akwai maganganun malamai. Ali ɗan Abi Talib shine ya tawaye ga Muawiya ko Muawiya ne ya tawaye ga Aliyu? Ana ganewa? Zaka ga tattaunawar malamai akan wannan, waye ya yi tawayen a ciki, me matsayin wannan, me matsayin waɗanda aka kashe. Jama'a, muna gane wannan? Wasu ka ce wanda aka kashe su khawarij kafirai ne, wasu ka ce a'a, khawarij ba kafirai ba ne, mutane ne wanda suke masu sabo. Akwai maganganu akai wanda ba so nake in shige su ba. Wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan, wannan ana maganan wanda ba dalili, haka kawai ka samu wani ka kashe shi yana musulmi. To wanda yayi wannan dan wuta ne. Shi ma in ya mutu akan haka, in ya tuba fa ya za a yi? Ma hukumuhu idza taba? Ina wancan mutum da ya kashe 99 rajulan, haka ne? Sannan ya samu wani ya kammala da shi, zama nawa? 100. Daga ƙarshe ya sha ko bai sha ba? Ya sha. To yanzu ya za a yi? Jama'a, ba ko kuna fahimta ba? Idan mutum ya taɓa yin kisan kai, aka ce ɗan wuta ne ƙata'an ba tuba, malam zuwa zai kawai ci gaba. Haka ne? Abinda ake magana, wanda ya kashe mumini da gangan kuma ya mutu akan haka ba tare da ya tuba ba, haka ya tafi lahira da wannan jinin nasa, to fa jaza'uhu jahannam khalidan fiha, har zuwa ƙarshen aya. Ana gane wannan ko? So akwai maganganu, saboda lokacin da za ka yi wannan magana, a gefen Mu'awiya akwai sahabbai sadda ake wannan rigima, irin su Amru dan As. Ba shine ma wakilin Mu'awiya ba wurin tattaunawa? Amru dan As, duk musuluncin da kaga ana yi a Bahrain da Egypt, Misra da ina, duk shi kai musulunci. Ba ƙaramin mutum ba ne, ɗaya daga cikin manyan sahabbai, Amru dan As. Abu Musa al-Ash'ari ba shine ɓangaren Aliyu ba? Duka waɗannan suna cikin ayoyi sun sauka sun ce radiyallahu anhum, kun ba ayar da ta goge radiyallahu anhum. Yanzu wannan faɗan da ya taso tsakani fitina ce tsakanin musulmi. Ana ganewa ai? Fitina ce ta taso, aka yi ta rikici tsakanin mutanen Muawiya da mutanen Aliyu. Sai dai abin da wasu ba su ganewa, mutanen Muawiya da mutanen Aliyu ba su ne maganar khawarij ba fi badi al'amri. Khawarij, abin da khawarij wasu mutane ne da suka balle wa Aliyu, rigima ce ta Aliyu ta cikin gida ya shiya mabiyansa. Aka samu wasu mutane suka balle masa. Me dalilin da yasa suka balle? Lokacin da aka yi wannan rikici an samu bayi da sauransu, wanda kun ga Ummuna Aisha, Allah ya kara mata yadda, tarihi ya gwada cewa ta karkata ɓangaren Muawiya ne. Ana ganewa ai? Wanda inda an kama bayi misali aka kama da ita. Yanzu kai akwai wani mara mutunci da zai iya zuwa ya kama matan manzon Allah matsayin baiwa? Zai yiwu ba? Ba mu karanta wannan da ku ba a can tattaunawa Abdullahi dan Abbas da su.
Amma ban buƙatar yin wannan bayani tunda da ku muka karanta yadda Abdullahi dan Abbas ya samu ya kwato sama da rabi wanda suna bin abin ne bisa jahilci. Kenan duk irin wannan in ka zo, abin da ya kamata ka kame mai bakinka, saboda wannan matsayin nasu ba shine addinin ka ba, kuma ba shine abin da Allah zai tambaye ka ba. Abin da muke ƙoƙari mu gane shine wani abu zai faru da wani mutumin kirki wanda yake babba ne, kamar irin shi Husaini dan Aliyu dan Abi Talib. To waɗannan sunayen da aka ambata cewa su suka yi wannan aiki, misali sarkin musulmin zamanin, suna cewa da ya ji wannan maganar kisan hankalinsa ya tashi, aka rasa ma gane kansa saboda yadda aka yi wannan abin ba ƙarƙashin umarninsa ba. Amma ma dama kai ne a gwamnati, duk abin da ya faru mai kyau ko mara kyau, wa za a jingina mawa? Wanda yake gwamnati shi za a jingina mawa. Lokacin ba waya ake da shi bari a buga waya, ka yadda a kashe shi? A'a, waɗanda suka kashe shin suna da tasu maslaha, suna da tasu mai buƙata. Wallahi jama'a, matsalar nan tana da rigingimu da yawa a cikinta. Illa dai idan ta kama sai ya zama an zo an yi magana musamman a kai, ba kaɗai karatun ba, an yi magana a kan abun. Duk da yanzu akwai abubuwan tsoro da yawa, yin wata magana a yanzu ba kamar da ba ne da za ka yi magana a majalisin ilimi haka, maganar ta tashi kowa ya watse, ya ɗauki abin da ya ɗauka. Yanzu wannan na'urori da Allah ya jarabce mu da su, da zaran sun ɗauki magana sun yaɗa, wani baya nan aka yi karatun, bai san dalilin da ya kawo aka yi wannan bayanin ba. An fahimta? Ya kila ya ɗau ɓangaren da ake maganan alkhairin waɗanda suka kashe Husaini, misali, ana faɗan halinsu kafin su yi wannan kisan, sai ya ɗauki yanan sai ya ce kaji ana yaban waɗanda suka kashe wa Husaini. Ba saka kun fahimci maganar ba. Kaga ɓalla yayi sai ce, oh, wai mutum yana yaban waɗanda suka kashe Husaini. Ko da za ka soke mutum, ai sai ka kawo mai mahasin ɗinsa da masawi'u ɗinsa. Kamar Hajjaju, daga cikin aikin Hajjaju na ƙwarai, to dama gwamnatin musulunci tana tangal-tangal, wannan ya haifar da makiya musulunci suka samu dama suka ci gaba da cin garuruwan musulunci, suna kawo hari. Tunda muna da rigima ta cikin gida, a duk lokacin da kuke da rigima ta cikin gida, makiya na samun dama a kanku, suna samun galaba. Sai suka rena mu, har kawo hari suke, suna kafta garuruwanmu, su kama matanmu, su kama 'ya'yanmu, su kama dabbobinmu, su kama garuruwanmu. Kuma wannan garin da ake magana, Iraƙin nan, yana daga cikin garuruwa masu ƙarfi a lokacin da ake buƙace da su domin ture wannan ta'addanci na mai na waɗannan kafirai. A lokacin sarkin musulmi shine Abdulmalik dan Marwan ba, shi da kansa yake cewa mallilin Iraq, jama'a, ga kujerar gwamna kyauta, waye zai tare man Iraki? Iraki ta gagare ni. Haka yake faɗi. Duk sarkin musulmi ya tura musu gwamna, gwamnan da kanshi yake guda, ko dai su kashe gwamnan ko su kulla masa sharri. Kai, duk gwamnan da aka kai Iraki a lokacin an kai shi cikin azaba. Sarkin musulmi zo na mallilil Iraq, wa zai iya tare min Iraki? Shine fa wannan Hajjajin, malamin islamiyya, malamin islamiyya ne, muallimu subyan. Ya ce ni ne. Ya ce Hajjaju, koma gefe, ba kai nake magana ba. Jama'a, wa zai iya? Tunda ya san Hajjaju da kaushi. Babu wanda ya ɗaga hannu. Kujerar gwamna ake magana kyauta, ba wanda ya ɗaga hannu. Hajjaju ya sake ɗaga hannu ya ce ni ne na gaya maka zan iya. Ya ce na gaya ma kai shiru, ba da kai nake tambaya ba, ina tambaya sauran jama'a. Shikenan. Ya sake cewa mallilil Iraq, waye zai tare mani Iraki? Hajjaju ya ce ana laha ya amiral mumini, ni ne zan iya. Malam, ka je ka duba tarihi irin kalmomin da ya faɗa. Daga ciki ce man na za'ani qatalto, duk wanda ya musu da ni zan tuntsarar da shi. Mulki sai da haka. Duk mulkin da ba ƙarfi, ka dai kalli halin a Najeriya, ya ishe ka misali, ko ba haka ba? Wancan ya yi rashin mutunci an ƙyale shi, wancan ma malam sai a rena shugabancin. Ya ce ni ne zan iya. Kuma wallahi dalilinsa wannan gwamnatin ta yi ƙarfin da Ta gagari kafiran duniya a lokacin dalilin Hajjaju. Domin Hajjaju ya ce ko jihadi za a kake fitowa kana namiji kana tsoron jihadi, ba mutuwa kake tsoro ba, kataltuka sai kawai ce maka ma an karasa ka. Don haka da ya yi kira a yi jihadi sai ga sojoji sun yawa. Ai dole sai an samu mai ladabi. Ya yi aiki daga ciki sun ce haɗa yi wannan ɗigon da aka yi wa Alƙur'ani ya sa aka yi, ba shi ya yi da hannunsa ba, ɓangaren inda yake gwamna ya sa aka yi wa'annan ayyukan, shi ya ɗau nauyi ya matsa aka yi. Ya yi abubuwa da yawa, daga ciki hada danna munafunci da munafukai. Ya yi ayyukan da za a yaba masa. To amma in ka koma ɓannar shi malam, sai ta mantar da kai alherinsa. Hajjaju saboda ɓarna musu kawai za ku yi sai ce a kashe wannan. Nawa ya yi? Jama'a muna ganewa? Sai muka zo muna muhadara, sai na zo na ce to alhairan Hajjaju da sharrin wa Hajjaju. Sai na zo ina faɗin alhairansa da kuma sharrinsa daga baya. Wani sai balli iya alhairan Hajjaju sai ya yaɗa ka cewa ga abin da ka faɗa. Yanzu wannan zamanin fa ku ɗauke waɗanda suke 'yan bida'a, yamu yamu ahalus sunna, malam wani jira yake ka yi tari, ya tsaya ya kalli tarin ta gaba, ya kalli tarin ta gefe, ya kalli ta nan, ina ne zai gano kuskurenka a tari, sai ya aje aikin da ke gabansa ya dawo magana kan wannan tarin da kai. Allah sa kun gane yaran. Wannan fa mun kai wannan halin tsakanin ahlus sunna da ahlus sunna. Shi yasa wasu maganganu ba za su faɗu ba. Yanzu akwai inda za ka je wani karatun ka tsallake, an zo wannan lokacin, kila nan gaba za ku ji na tsallake wani karatu. In ta kama sai ka tsallake, ka ce a ɗan bar wannan sai nan gaba. Ana fahimta ai? In ta kama za a yi haka. Saboda wallahi ahlus sunna wal jama'a da yawan mu ba mu shirya mu karɓi gaskiya ba, ba mu shirya ba mu karɓi gaskiya. Da za a faɗo abin da ya saba mana nan ba daidai muke yi ba, sai cibi ya zama mai cibi ya zama ƙari. Su ko sahabbai ba haka suke ba, shirye suke su karɓi mai gaskiya kuma daga wajen duwa ta zo. Allah ya gyara zukatanmu. To dai mun ji cewa wani bawan Allah, ana ganewa ko, wanda malam ya siffanta shi da fasiki, shi ne wannan aiki. Daga cikin abin da ya kafa hujja da shi, an mai alkawari za a bashi mulkin garin Arrayu ko, ya ce a atruku mulkan rayi wa rayu maniyati, sai kai yanzu na bar mulkin garin Rayu kuma dama buri na kenan in koma ma afuman bi qatl Husaini. To wannan din mun ji. Qala Ibnu Abdul Barri, nan za mu tashi ko, bil Isti'ab, ya ce qutila yawmal ahad, an kashe Husaini ne ranar Lahadi. A karatun baya an ce ranar Asabar, yau kuma an ce me? Ranar Lahadi. Saɓani ne na malaman tarihi. Li ashirin madaina min al Muharram. To sai dai an kashe Husaini ne kwana 10 a cikin watan al-Muharram, daren 10 ga wata ko ranar 10 ga wata. Duk da magana mafi ƙarfi, kisan an yi shi ne gab da magariba, bayan an wuni ana tirka-tirka. Ana ganewa? Daga cikin tirka-tirkan da aka yi, sai ya ba da hannunsa, kila ma akwai karatun nan gaba in daina ba kai na wahala. Sai ya ba da hannunsa an ɗaure shi, a kai shi wurin sarkin musulmi na lokacin a ɗaure. Farko a fara kai shi wurin gwamna, gwamna ya kai shi wurin sarkin musulmi a ɗaure. Shi gwamnan bai ce a ɗauro Husaini ba, sarkin musulmin bai ce a ɗaure shi ba. Wannan aiki ne na mai ɗan bani na iya. Kuna ganewa? Ya ce shi kuma ba zai karɓi wannan sharaɗin ba, ko dai a bashi ya koma inda ya fito, ko a buɗe mai hanya ya tafi da ƙafarsa ya tafi wurin Yazidu ɗan Mu'awiya, shi ya je ya tattauna da shi, gashi gashi. Ai shi Yazidu ya san waye shi, ko ba haka ba? Wayannan yan bani na iya suka aikata abin da suka aikata ba da yawun Yazidun ba. Jama'a kun fahimci magana? Ba da yawun Yazidu ba, gwamnan wannan lokaci ba da yawunsa ba. A'a, neman girma suke yi, suna ganin to duk wani makiyin sarkin musulmi mu muna iya gama da shi don mu samu girma. Ai ba kowane mutum ake kashewa a kwana lafiya ba. Wannan fa jika ne na Annabi Muhammad.
Ya ce ɗan lele na ne, abin da yake taɓa shi yana taɓa ni. Ba haka Annabi faɗi ba? To, ala ayi hal, kisa dai an yi shi ne 10 ga watan Almuharram bi mawdi'in min ardil Kufa, a wani wuri daga cikin yankin ƙasan Kufa, yuqalu lahu Karbala, ana kiran wurin Karbala, wanda yanzu dai shine ɗan Shi'a ke ta shirka su a wurin. Wa yu'rafu bitif, an san wurin da suna Atif aidan ko. Wa alaihi ko jubbatin khizin, yana sanye da me ake cewa jacket mai ainihin gashi, kafa, wato wadda take da mai tsawo. Ya sanya irin rigan nan ta gashi, irin musamman rigunan Turkawa ɗin nan, doguwar irin jacket ɗin nan mai tsawo, ana ganewa, tana da gashi. Yana sanye da wannan rigan lokacin da aka shi. Wa huwa ibnu 56 sana. Kaga ma na rage 56, kai ko karawa nai, karawa nai ko. Yana da shekara 50 da nawa? 56. Kaga ba yaro ba ne. Wanda ya faɗi wannan shine Nasabatu Quraish Az-Zubair ibn Bakkar, masanin nasaba wanda ake kiran shi Az-Zubair ibn Bakkar, shi ya faɗi wannan shekaru da kuma yanayin kisa ɗin. Wa mauliduhu li khamsi layalin khalawna min Sha'ban, shi ko an haife shi ne kwana 5 a cikin watan Sha'ban, shekara ta 4 bayan hijiran Manzan Allah, bayan dawowan Annabi a Madina da shekara nawa? 4 aka haifi Husaini. Muna fahimta jama'a? Kenan an yi shekara nawa? 17 ana musulunci ba a haife shi ba. Waccan gwagwarmaya ta Makka, yadda muka ji tarihinta, shi ma ji yayi, ba a yi da shi ba. Gwagwarmayan Makka ba da shi aka yi ba. Madinan ma an yi Badar ba a haife shi ba, an yi Uhudu ba a haife shi ba, ko ba haka ba? Daga baya aka haife shi, yana yaro haka dai har ya zo ya girma. Wa fiha kanat gazwatu zatur riqa, zatur riqa'i ko wannan yaƙi da ake cewa gazwatu zatur riqa, a wannan shekarar da aka haife shi aka yi. Wa fihi qusratis sala, a wannan shekara ne Allah ta'ala ya saukar da sallah ta kasaru. Fa tazawwaja Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam Ummu Salma. A wannan shekara Annabi ya auri Ummu Salma. Abu nawa ya faru? An yi wannan yaƙi zatun riƙa, haka ne? Sannan an saukar da yanke sallah ko rage.
Haka ne, wannan yana daga cikin mummunan kaddara, a ce ka tashi a lahira kai ne ka kashe jikan Annabi. Shi kaddara ce Allah ya kaddara masa, kai ko ka shiga mai masifa. Kawai a ce a riƙa nuna ka a filin alkiyama, kun ga wannan shine ya kashe Husaini. Ya za ka ji? Eh, ya za ka kalli abin? Allah ya gyara zukatanmu. So da haka a cikinsu akwai Hurru ɗan Yazid, domin shi ya tuba ya taimaki Husaini. Sun maƙutila jami'a banihi illa Aliyan, sai ɗaya yaro ɗaya ne ya tsira wanda ake kira shi Aliyu ibn al-Husain, al-musamma ba'da zalika bi Zainul Abidin. Shine yan Shi'a zaka ji suna matsawa cewa Zainul Abidin ko Zainul Abidin. Kuma nan gaba zaka ji gashi ma ya ce kana maridan, ba ya da lafiya, ana faɗan ma yana zaune saboda bai da lafiya. Shi yasa ukhidha asiran ba da qatli abihi, bayan an kashe babansa aka kama shi dan bursuna, aka sanya masa sasari. Sasari, kai malam, idan mutum ba bai da mutunci ba, a ce maka wannan jikan Annabi ne ka sanya masa sasari. Shi yasa ko mulki za ka yi, ka san irin waɗanda kake danƙa ma shugaban 'yan sanda da irin waɗanda kake danƙa ma shugaban sojoji. Duk ɓannar da suka yi ala hisabika, yana nan asusunka. Mala, a ce wannan jinin Annabi ne, kuma wai a musulunci kana cewa kai ma musulunci kake yi, jinin Annabi ne ka ɗauki sasari ka sanya masa, kana ta saƙeyarsa. Su kansu mutanen gari da aka zo da su, ba shi kaɗai ba da sauran wanda aka kamo, malam, fitowa suke suna kallo. Ka san duk yadda mutum ya lalace, in ya ga wanda ya fi shi lalacewa sai ya zama abin kallo. Idan lalatacce ga wanda ya fi shi lalacewa sai ya mai da shi mai abin kallo. Mutane suna mamaki, yau jikan Annabi ne a sasari, jikan Annabi kuma a ce musulunci ake yi. Yanzu idan ana gorin musuluncin nan, wa ya cancanta ya mana gori? Domin nasu ne, kayansu ne. Duk wanda ka ga ya ɗaga, malam, sai da ya rabu da su. Yau kuma a ce su ne a sasari. Bari nan gaba za ka ji wani har gyarawa ya yi, ya fafara kan Husaini ɗin inda za a saka mashi ya zauna. Duka wannan bai wuce neman girma ba, bai wuce neman girma ba. Yau idan kana da rikici da gwamna, shugaban 'yan sanda yana neman gindin zama wurin gwamna, malam, yana iya wulaƙanta ka don ya burge gwamna. An gane wannan? Yana iya maka abin da zai maka don ya burge gwamna. Kuma shi abin da yake nema kawai yardar gwamnan yake nema, ba abin da ya dame shi ko yardar shugaban kasa ko yardar ciyaman. To wannan shine wato Aliyu Zainul Abidin. Wa qutila ko aksaru ikhwatul Husayn wa banu amamihi, an kashe mafiya yawan yan uwan Husaini, yan uwan shi, danginsa na jini. Idan aka ce yan uwan Husaini, yan uwan wa ake magana? Yan uwan manzon Allah. Wa banu a amamihi, da 'ya'yan baffanninsa, 'ya'yan Aqilu, 'ya'yan Talibu, 'ya'yan Ja'faru. Ana ganewa? Ɗan Shi'a idan suna ƙarya sai abu ya baka mamaki. Wanda suke magana fa, Aliyu ɗan Abi Talib, sai Ɗalibu ɗan Abi Talib, sai wa Aqilu ɗan Abi Talib, sai wa Ja'faru ɗan Abi Talib. Waɗannan mutane uwa ɗaya uba ɗaya suke da Aliyu ɗan Abi Talib. Ana ganewa? Abin da ya sarƙa su Husaini da Annabi, shi ya sarƙa waɗannan dawa da Annabi. Jama'a, muna gane wannan? Domin mutanen nan gaba ɗaya guda huɗu suna nan a manzila guda ne, mutum ɗaya ya haife su. Kenan duka 'ya'yansu matsayinsu ɗaya a wajen wa? A wajen Annabi. Fifikon da su Husaini suka samu da shi da Alhassan da Musin, fifikon su ne Fatima ta haife su. Ana ganewa? Banda kasancewarsu 'ya'yan Aliyu, Fatima diyar Annabi ta haife su. Jama'a, muna gane wannan? To idan ka dawo, me yasa 'yan Shi'a suna maganan 'ya'yan Husaini da jikokinsa, ba sa maganan 'ya'yan Hassan? Shin Hassan me ya ci masu? Idan ka zurfafa za ka ga har zagin Hassan suke, matsoraci wanda ya yadda aka yi sulhu da makiya.
Alhali Annabi yana cewa ɗana ɗin nan shugaba ne, wata rana dalilinsa Allah zai sulhunta ƙungiyoyi manya-manya na musulmi masu faɗa da juna. Wane ne dalilinsa aka daina yaƙi? Hassan. To wannan abu bai wa 'yan Shi'a ba, dan su yaƙin suka zo su kulla, ai ta yi, ai ta yi. To tun da shi ya ce ya saki mulkin, da ya saki mulkin darajarsa ta yi ƙasa? Darajarsa mai ta yi? Ɗagawa ta yi. Mulki masifa ce, duniya yarfar da ita ka huta, ya yarfar ya huta, ya zauna lafiya. Amma 'yan Shi'a ba su daina su kasa ba. To an kashe 'ya'yan baffanni dukansu, Allah ya ƙara musu yadda. Thumma an sha'a ya ƙulu, ya ci gaba da cewa ya ainu ibki ba'ar ko ba'aratan wa uwailu. Haka ne? Ya ke idaniya, ki yi kuka, kukan hawaye da kuka irin na ƙugi. Kuka ba kala biyu ba ne? Akwai kukan hawaye, akwai kuka na me? Na ƙugi, a ji ƙara tana fita. Ya ce ya ido ko ya idaniya, ki yi kuka irin na hawaye, ki yi kuma kuka irin na ƙara. Sannan wandubi inna dibti alar rasuli, zuciya ki yi makoki. Idan za ki makoki, to ki yi makokin iyalan gidan manzan Allah da aka kashe a wannan fada. Saba'atun kulluhum li sulbi aliyin, mutum bakwai a ciki fa duka 'ya'yan tsatsan Aliyu ne. Mutum bakwai kai tsaye daga ɗa sai jika na Aliyu, guda bakwai. Wannan babu wani shamaki, ko dai Aliyu ko kuma akwai 'ya'yan da Aliyu ya haifa banda shi Husaini fa, banda 'ya'yan Fatima. Ban san ko mun karanta wannan da ku ba. Akwai wasu 'ya'yan Aliyu daban, suna da yawa. Husaini wansu ne, don haka a wannan fada sun dafa mashi, da yawansu kuma an kashe su. An gane magana? Don haka wansu ne, ubansu guda, amma uwa ne kowa da tashi. Yake cewa kada usibu wa tis'atul li aqili, sannan an ji masu rauni, sannan akwai guda tara ɓangaren Aqilu. Wane ne Aqilu? Subhanallahi. Eh, dan uwan Aliyu ne. Yanzu ƴaƴan Aqilu da ƴaƴan Aliyu me matsayin su? Ƴaƴan maza. Jama'a, ban san ko kuna gane wannan ba. Ƴaƴan su Hassan da Husaini da ƴaƴan Aqilu ƴaƴan maza ne. Shi yasa da aka tashi wakilci za a tafi Iraki a wakilci Husaini, ba wanda ya amince da shi kamar Muslimu Ibnu Aqil, Muslim dan Aqilu, wato dan uwan babansa. An gane magana? Shi ya tura can ya wakilce shi. Kuma yana daga cikin wanda in ka duba tarihi, malaman tarihi suka ce sai da aka mai da shi iwakare, duk gidan da ya shiga sai su taru su bankaɗo shi waje. Duk gidan da ya sa kafa, tun da yanzu yana da matsala da gwamnati, taimaka mashi faɗa ne da wa? Da gwamnati. Duk gidan da ya shiga sai su turo shi waje. Duk gidan da sai da aka wayi gari ga yanan a titi baya da kariya. Daga ƙarshe aka kama shi, aka daddatsa shi, aka yi mashi abin da aka yi mashi. Ai wani abun ana shiru ne ba a faɗi, amma an yi abubuwa. Bismillah. Ke cewa wujida bil Husaini 33 ta'anatan bisayfi. Da aka duba gawar Husaini sai da aka samu suka 33. Suka da za ka san abin yana da haɗari fiye da yadda baka tsammani. A jikin gawarsa suka bayan suka. Abin da zai baka mamaki, ka kalla ka ga yadda mutum zai iya zare takobinsa ya soki jikan manzan Allah, jikan Annabi, jikan Annabi kai tsaye. Idan Allah ya tsare ka daga fitina, ka gode wa Allah. Ko menene dalilin mutum a ce maka an zo za a kashe jikan Annabi, kana wajen baka taimake shi ba, kai ne ma ka ɗau makami ka soke shi. Za ka san cewa zukata sun daɗe da bushewa, kuma duniya ake muwa. Ba abin da ba a yi akan duniya, inda duniya ce. Abin da aka samu jikinsa suka 33. Wa 34 darbatan, sara kuwa sai da aka samu sara 34. Sara, suka da mashi 33, sara Mutum ya ɗau takobinsa i ware, ƙato ya ɗau takobi ya ware ya sari Husaini, wani ma ya sake ɗaukar takobi ya ware ya sare shi. Inda mutum na da imanin gaske, gara ka tsaya kai ya zo ya kashe ka, ya fi ma sauƙi gaban Allah. Waktalafu fi man qatalahu. Yanzu waye kashe Husaini? Ko waye ya kashe shi? Sara dai mutane da yawa suka sare, bai yiwa ce suka 33, sara ɗaya bayan ɗaya, sara 34, a ce duk mutum da ya yi, ya zama taron mai taron dangi. Faƙala Yahaya Ibnu Ma'in, Yahaya Ibnu Ma'in yake cewa ahlul Kufa ya ƙulun, mutanen Kufa suna cewa innal ladhi qatala al-Husayn, wanda ya kashe Husaini da hannunsa shine Amr ibn Sa'ad. Subhanallahi, Amru ibn Sa'ad, wannan shine shaidan mutanen Kufa. Qala Ibnu Abdul Barr, Ibnu Abdul Barr ya ce inna ma nusiba qatlul Husaini ila Amr ibn Sa'ad. Dalilin da yasa aka jinginawa Amru dan Sa'ad kisan wa? Kisan Husaini, haka ne? Li'annahu kana al-amiru ala al-khayli, domin shine kwamandan wannan rinduna. Shi kuce ce overall commander ko commander babba, ana ganewa? Rundunar da aka tura ta je ta taro Husaini, tunda abin da yake a gurinsu a matsayin ɗan tawaye, to rundunar wane ne jagora? Shine Amr ibn Sa'ad, shine jagoran runduna ɗin allati akhrajaha Ubaidillah, wanda shi Ubaidillah ibn Ziyad, wanda shine gwamna a lokacin ko Ubaidillah dan Ziyad ya fitar da su ila qitalil Husain, cewa ku je ku taro shi, kuma lallai a tabbatar an yi fada da shi, matuƙar bai sauka akan wa'annan sharuɗa ba. Akwai wata makala, Allah ya sa inganta kuma in tuna, zan kawo a ga sharuɗan da suka gindaya masa. Ko mutumin da yake ba kowa ba zai karɓi wannan sharuɗin ba, don kaskanci. Ana ganewa? Sharuɗan da suka gindaya masa, wato bi ma'ana sun san ba zai yadda ba, ƙarshe zai zaɓi gara a yi min gara a mutu. Duk mutumin da yake ba makaskanci ba bai yadda da kaskanci, bai yadda da kaskanci, sai dai mutuwa. Akwai abubuwa da yake faruwa nan, yana jin muka yi magana a Zamfara ne ko aka samu wani matashi ya yi aure, ran da ya shiga ɗakin amarya Allah ya kawo jarabawa. Ranar da ya shiga ɗakin amarya, ran nan Allah ya zo da wata jarabawa. Wa'annan 'yan ta'adda suka faɗo garin da yake, suna bi gida-gida. Aka zo za a ɗauki amaryarsa, ya ce a'a, sai dai bayan ransa. Aiko an kwama da shi, an buga, ya kashe wanda zai kashe a cikinsu, duk da yake a azal shi ma aka kashe shi. Ana ganewa? Akwai zukatan da ba sa yarda da kaskanci, gara kabari da kaskanci. Wasu zukata, wato manyan zukata haka suke. Amma wasu ba, mutum za a ce mashi ya zo, an ce kana da yara 'yan mata, eh to ka zo mana da su lokaci kaza, sai ya musu wanka, ya ɗauke su a mashin ya kai su, a yi abin da za a yi da su, ya sake ɗauko su ya dawo da su. Ana ganewa ai? Saboda me? Zuciyarsa ƙarama ce. Abin da yake gudu na mutuwa ba ita yake mawa ba. Qul innal mauta allazi tafirruna minhu fa innahu me. Shi yasa ɗaya daga cikin wannan da ake ce Farisu Bani Umayya, sunan shi ne abin nan yake kwanta mu, suna dai mai lakabi da Farisu Bani Umayya. Lokacin da gwamnatin su ta faɗi, kowa yana guduwa, ya rungumi ɗan uwansa, ubansu guda, yake cewa ku je kai ƙoƙarin tsiratar da yaranmu, a samu wanda zai tsira kada zuri'ar mu ta ƙare, amma ni ina nan gurin. Yake ce masa abin nan, suna ce mishi Abad ko abin nan Abad Ibnu Muawiya, dan dai dan wajen Muawiya ne, dan Hisham Ibnu Muawiya Ibnu Hisham. Yake cewa abin da yake hana ka ka gudu kamar yadda za mu gudu, hatta la yuqal farra Farisu Bani Umayya, kara a ce Farisu Bani Umayya, wato bardan Banu Umayya ya gudu, don shi ke riƙe da wannan kambin lakabin na bardan Banu Umayya, kar a ce ka gudu. Yace yaƙi haka yake, wata rana kana sama, wata rana kana ƙasa. Tunda yau Allah ya sa muna ƙasa, ka yi haƙuri ka zo mu tsira da ranmu.
Ya ce a'a, ka kwashe mata da yara ka je ka kula da su, labarin mutuwa ta za ta iso gare ka. Haka ya zauna ya tinkari bayan Allah nan, ya buga a buge shi, ya sara a sare shi, ya kashe ɗaruruwa. Kafin daga baya aka samu wani ya kaɓe takobinsa, suka yi surrender, suka kama shi. Haka aka ɗora shi akan jaki, aka wulaƙanta shi da za a iya wulaƙanta shi, aka kashe shi. Amma har aka gama bai karɓi kaskanci ba tsarfata yi. An haife cikin mutunci, kuma ce cikin mutunci zai mutu. Wani abin muna ɗauka ne da kanmu, idan muka tashi tsaye ba zai yiwu ba, ko ba haka ba? Yanzu wannan matashi shi ya kamata a bashi national honor, lambar girma a ƙasa. Mutumin da ya haƙura don kare mutuncin amaryarsa, ya yarda da mutuwa. Ana ganewa? Saboda amana aka bashi, kuma auren ta yi, karɓo ta yi akan kalmar Allah, bai yarda da kaskanci ba. Amma mutum idan 'ya'yansa ya kai saboda ba damir, mata damir, zuciya ta mutu. Allah ya gyara zukatanmu. Wa amara alaihim Amr ibn Sa'ad. Shi dai Abdullahi dan Ziyad shine ya dora wannan Amr dan Sa'ad. Wa wa'adahu an yuwalliyahu rai, ya mai alkawarin zai shugabantar da shi a Rayu in zafira bil Husaini wa qatalahu. In dai ka kama Husaini ka kashe, ana ganewa, ka kama shi ka kashe, zan dora ka a Rayu. Wa kana fi zalika alkhayli, kuma yana cikin wannan runduna, wallahu alam. A cikin wannan runduna qaumun min Misra wa min al-Yaman, akwai wasu 'yan Misra, akwai wasu 'yan Yaman da suka taimaka, suka dafa aka yi wannan mummunan kisa. To kaji, wa fi shi'ri Sulaiman ibn Fitna al-Khuzai, wakila aka ce inna hali Abin Rumaihi, aka ce waƙen wancan Sulaiman ibn Fitna al-Khuzai. Wasu suka ce a'a, waƙe ne na Ar-Rumaihu al-Khuzai, ma yadullu alal ishtiraki fi damil Husaini. A cikin wani waƙe da wani mawaƙi yayi, mawaƙin suna cewa Rumaihu ne ɗan Khuzai, an yi saɓani a sunan mawaƙin. Wasu kuma suna cewa a'a, Sulaiman ibn Fitna al-Khuzai. Ko ma dai waye waƙen, waƙen yana ba da nuni a ilimance cewa ba mutum ɗaya kashe Husaini ba. Ana ganewa? An samu ishtiraki, haɗaka wajen mai jinin Husaini, an yi haɗaka. Wakila aka ce katalahu Sinan ibnu Abi Sinan an-Nakha'i. Wasu suka ce wanda ya kashe Husaini shine Sinanu ibnu Abi Sinan an-Nakha'i. Sinan, haka ne ko? Ibnu Abi Sinan an-Nakha'i. Wannan suna cewa shi ya kashe Husaini, malamai sun yi maganganu da yawa, musamman zaka duba littafai, haka matsalolin tarihi suke, za a samu maganganu. Amma an samu wanda suka kashe shin, mutane ne da yawa da yawa sun sa hannu, amma akwai wanda shi ya mubashara, akwai wanda shi ya datsa kai. Ana ganewa yi? Yanzu an riga an kashe mutum, kai ka je ka datso kai, malam, ƙarshe ma in an tashi magana kisan wa za a ce? Saboda kai ka datso me kai kai. To kaji ina ne ko na tsallake? Wa qala Mus'abu an-Nasaba, ko wani da ake ce mishi Mus'ab an-Nasaba, shi ma Mus'ab ne, masanin nasaba, tarihi, a thiqa, wato amintacce ne wajen tarihi. Shi ko ya ce qatalal Husain ko ibnu Ali Sinan ibnu Abi Sinan ko ibnu Abin Nakha'i. Kaga an cire Sinan, wato wanda ya kashe Husaini sunan shi Sinanu dan Abin Nakha'i, maimakon Sinanu ibnu Abi Sinan an-Nakha'i. An gane bambancin? Sinan ɗan baban Sinan an-Nakha'i, wannan kuma Sinanu ɗan baban Nakha'i, shi ya kashe Husaini. Wa huwa jaddu Sharik alqadi, shine kakan Sharikul Qadi. Wa yusaddiqu zalika qawla sha'ir, abin da ke tabbatar da wannan maganan mawaƙi da yake cewa ayyu raziyatin adalat Husainan gadata, ko ina ne, gadata tabiduhu kaffa Sinanu, shine karatun ba? Ai na karanta daidai ko? Wato wani kaskanci yake daidai, haka ne ko? Adalat Husainin gadata tabidu, haka ne, tabiduhu kafa Sinan. Wato babu wani abin da ya kai kaskanci da aka yi wa Husaini kenan, ran da aka wayi gari hannun Sinanu, shine kaffa Sinanu, Tabiduhu, hannun Sinanu ya yi amfani da hannunsa ya kashe Husaini. Ban san ko an gane magana ba. Wannan shine abu kaskanci mafi ƙasƙanci. Kaga shi wannan ya riga ya faɗa kai tsaye ya kashe shi? Sinanu. Sai dai Sinanu Ibnu Abin Nakha'i ko Sinanu Ibnu Abi Sinan an-Nakha'i, kaga anan ba a tantance ba. Amma mai wannan waƙe ya ce gadata tabiduhu kafa Sinanu, randa aka wayi gari hannun Sinanu ya kashe ainihin Husaini. To jama'a, mu tashi kan waƙala Khalifa Ibnu Khayyat, haka ne ko? Khalifa Ibnu Khayyat, sai mu tashi akan sa. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.